Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na yi muku alƙawari cewa zan muku bidiyon yadda za ku yi verifying Facebook account ɗinku. Kamar yadda kuka sani, muna da verifying kala biyu ne, muna da black tick, muna da blue tick. Wanda bari in nuna muku misali. Yawwa, blue tick kamar yadda kuka sani akwai wanda za ku ga suna siya. Wannan shine blue tick, wannan kuma shine black tick. Blue tick ɗin kuma akwai wanda za ku ga suna siyan sa, wanda duk wata za su ringa bada, ina tunanin wajen 4,000 ne suke bayarwa. Akwai kuma wanda account ɗinsu ne yake kai matakin da za a yi verifying ɗinsa. Shi ya danganta. Sannan shi kuma wannan black tick ɗin shine wanda ake yin sa a free. Wanda free za ka je ka yi abin ka, ba wani biya, ba wani charges, ba wani account ɗin ka sai haka. Shine wanda nake so yanzu zan nuna muku, wanda na muku alƙawari zan nuna muku. Yawwa, da farko abin da za ka fara yi, za ka shiga a Play Store ɗinka. Bayan ka shiga Play Store ɗinka zai kawo ka nan, sai ka je wajen searching, sai ka rubuta via, ina tunanin via browser, sai ka yi searching kamar haka. Bayan ka yi searching zai kawo ma wannan application, sai ka zo ka ɗauki wannan, sai ka zo ka yi installing ɗin wannan application ɗin. Gashi nan wannan za ka yi installing ɗinsa. Ni da yake na riga na installing ɗinsa, za ku ga ya samu open. To yanzu zan zo na yi open ɗinsa, ko kuma sai ku yi installing ɗinsa sannan sai ku shiga. Bayan kun shiga zai kawo ku wannan fuska kamar haka, sai ku zo wajen nan wajen searching ɗin nan. Nan wajen searching ɗin nan sai ku zo ku rubuta a Facebook, facebook.com. Bayan kun rubuta sai ku danna search. Bayan ya kawo ku wajen search ɗin nan, sai ku zo ku yi login ɗin account ɗinku wanda kuke so ku yi wa verifying ɗin. Bayan kun yi login ɗinsa za ku zo ku danna nan wajen, gashi nan wannan layi layin guda uku, za ku zo ku danna shi. Bayan kun danna shi za ku zo nan sai ku scrolling down. Bayan kun yi scrolling za ku zo wajen setting ɗin nan, gashi nan wajen setting ɗin nan za ku zo ku danna shi. Bayan kun danna shi sai ku jira ya shiga. Yau bayan ya shiga zai kawo ku fuska kamar haka, sai ku zo ku danna nan. Nan OK ɗin nan za ku zo ku danna. Bayan kun danna gashi nan sai ku zo ku danna nan wajen gashi nan see more in account center ɗin nan za ku zo ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi gashi nan shi ma zai kai ku use data. Bayan ya kawo ku zai kawo ku wannan profile ɗin kamar haka, sai ku zo ku danna nan wajen profile ɗin nan, nan wajen profile ɗin nan za ku zo ku taɓa, za ku zo ku taɓa profile ɗin nan kamar haka. Bayan kun taɓa sai ku ƙara taɓa wajen sunan nan naku, gashi nan nan wajen sai ku zo ku ƙara taɓa. Bayan kun taɓa zai kawo ku nan, sai ku zo ku taɓa nan wajen name ɗin nan, name za ku taɓa, sai ku zo ku taɓa name. Bayan kun taɓa name zai kawo ku wannan sunaye kamar haka, gashi nan first name Abdullahi, last name Musa, wannan na wani ne dama zan yi masa, sai ku zo ku taɓa. Bayan kun zo daidai nan wajen, sannan sai ku je akwai wani rubutu da zan turo muku, zan saka muku shi a first comment. Gashi nan Abdullahi Musa. Bari in je in fara yi muku searching ɗinsa, za ku san cewa babu shi a cikin verified. Abdullahi Musa. Yawwa, kamar yadda kuka duba gashi nan, wannan shine account ɗin, za ku ga cewa babu wani verifying a cikinsa. Sai ku zo sai ku akwai rubutun da zan yi muku, zan ɗora muku shi a first comment, sai ku yi copy ɗinsa. Yanzu abin da zan yi, zan je in shiga ni tunda ba a cikin Facebook zan ɗauko shi ba, yana ajiye ne, zan je in shige shi kamar haka. Bayan na shiga wannan rubutun shine zan ajiye muku a cikin first comment, za ku zo ku duba shi, sai ku zo ku yi copy ɗinsa. Bayan kun yi copy sai ku je wani wajen ko WhatsApp ko wani wajen sai ku yi pasting. Bayan kun yi pasting sai ku ɗan yi editing ɗinsa kamar haka, sai ku yi scrolling up can sama. Gashi nan bayan ya kai ku sama sai ku zo nan wajen, gashi nan za ku ga first name, gashi nan za ku ga first name, sai ku zo ku canza shi, sai ku saka sunan account ɗin naku. Ina tunanin Musa Abdullahi ne ko Abdullahi, Abdullahi Musa. Sai ku zo ku taɓa.
Abdullahi, gashi nan. Sai ku zo nan. Nan tunda kun ga shi nashi suna biyu ne, zan zo in cire wannan in bar shi a haka. Wannan kuma nan wajen wannan sai in zo in cire shi shi ma. Sai in zo in saka a Musa, gashi nan. Sannan sai in zo nan sama shi ma wajen full name ɗin nan, gashi nan za ku ga full name, gashi nan. Sai ku zo shi ma sai ku cire wannan sunan. Bayan kun cire, sai ku zo ku rubuta full sunan ku wanda kuke amfani a Facebook ɗin, Abdullahi Musa. Bayan kun yi wannan, sai ku yi copy ɗinsa. Misali zan yi copy. Bayan na yi copy, sai in zo nan. Bayan na zo nan ɗin, sai in zo in taɓa nan, gashi nan, nan wajen searching kenan. Nan wajen gashi nan zan zo in taɓa shi. Gashi nan zan zo in taɓa. Bayan na taɓa, zan zo in sa cancel. Wannan cancel ɗin zan zo in taɓa cancel ɗin nan. Gashi nan, sai in zo in goge wancan. Bayan na goge, sai in zo in yi pasting wannan rubutun da na kwafo. Kun ga na yi pasting ɗinsa. Sai in zo in yi search nan wajen search. Gashi nan, bayan na yi search, kun gani, zan zo in ɗan ƙara gogewa, sai in ƙara wannan ɗinsa. Sai in zo in taɓa wannan, gashi nan. Nan yauwa, gashi nan. Yauwa, zan zo in danna nan. Bayan ya gama, zai dawo da ku kamar haka. Idan kun kula nan wajen za ku ga wani ɗan tick, gashi nan. To shine alamar cewa yayi. Don haka yanzu za mu je mu shiga Facebook ɗinmu. A Facebook za mu je mu yi searching sunan, ku tabbatar da cewa yayi ɗin. Za mu zo wajen search, za mu yi searching, gashi nan Abdullahi Musa shine wanda muka yi searching ɗazu. In kuka duba, gashi nan, kun gani, kun ga yanzu gashi nan yayi verifying. In kuka lura, gashi nan za ku ga black verifying, yayi verifying kenan. Yauwa, masha Allah, Allah ya sa dai kun fahimta.